Kasuwanci ko ka ce kasuwa wani keɓantaccen guri ne da mutane suke haɗuwa lokaci bayan lokaci domin harkokin saye da sayarwa. Bisa haka ne Alhaji Kabiru Fa'ida Nigeria Enterprises ya sake fasalin kasuwancinsa, yadda muka samu halartar wurin domin gabatar da addu'o'i na canjin fasalin da aka samu na kasuwancin da yake yi.
Mafi aksarin al'umma sun san abin da tara mana. Mun zo ne domin mu yi farin ciki da murna da taya murna sori ga abin alkhairi wanda ya samu dan uwanmu kuma abokinmu. Da wani ɓangare mu ce shugaban masu walda na jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Ibrahim Makama Anka.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. دعوناك ربنا، أنت أعلم بمرادنا وبمراد المريدين، فاسترنا وارزقنا وقض جميع حوائجنا بحق مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, wannan wuri da muka taru domin addu'a, ka san abin da ake buƙata akan shi, Allah ka tabbatar da shi. Ya Allah, ka kare wannan wuri da sherin iska, sherin gobara, sherin barayi, sherin masu sheri, sherin mahasada, sherin duk wani mai sheri. Ya Allah, arzikin da ake nema wannan wuri, Allah ka karo shi ninkin ba ninki. Abin da aka kashe, Allah ka ciyar da shi ninkin ba ninki. Ya Allah, wannan wuri da aka yi mutane suka zo suka taya murna, Allah ya gwada mana an yi wanda ya yi shi haka. Ya
An buɗe wuri da addu'a, mun ji ta bakin wasu mahalarta wannan taron kamar haka.
Da shi da ruwan da annan ne, wannan ci gaba ne wanda ya zo mana gabaki ɗayan mu. Ba nasara ba ce ta Alhaji Kabiru, nasara ce ta mu gabaki ɗaya. Da yawan mu tunanin mu bai taɓa zuwa mai irin haka ba. To yin da yi gobe za ka ga wani ya yi irin shi, wani za ya yi irin shi, wani haka na aka ci gaba. Duk sanda haka kuna tare ku 10, kullum kuna nan a inda kuke, to akwai haɗari. Amma da sanda kuke ku 10, ka ga yawan ga ya matsa gaba, wanga ya matsa gobe, gobe za ka ji cewa kila kai ne za ka matsa gaba. Shi duk abin da ka gaba ka samu, kamar yadda muka ce, haƙuri ya yi gajarci. Alhaji Kabiru ya haƙuri kuma ya haƙuri, ko mun tabbata ya haƙuri, kuma yanzu riba haƙurin shi ya kaci. Ubangiji Allah ya ƙara saka mai da alkhairi, ya ƙara buɗa mana hanyoyin samun alkhairi.
A takaicen takaita a gurguje, a matsayin shi na shugaban masu walda na jihar Zamfara kenan, yana da cabinet, yana da 'yan majalisa. Da an ce chairman, to sai an ce sakatare, domin ka ga raƙumi ka ga giwa ne. Don haka a takaicen takaita a gurguje zan gabatar da sakatare, sai ya ce wani abu dangane da wannan albarka da arziki da aka samu.
Ya Allah, yadda Allah ya haɗa mu nan, Ubangiji Allah ka haɗa mu ranar tashar ƙiyama aljanna. Ubangiji mu Allah, mun roƙe ka Allah, yadda Allah ya haɗa mana, ya Allah, wasu abubuwa mayagun ƙaddarori da aka fama da su, abubuwan da aka fama da su yanzu, dukkanmu da mu uwayenku da ku, Ubangiji mu Allah shi kare mu gare su. Qad ataytani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir samawati wal ard. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min ash-shahidin.
Shi ma Alhaji Kabiru Fa'ida, shugaban ƙungiyar 'yan walda na jihar Zamfara, ya yi jawabin maraba da baƙi kamar
Da wayanda sun ka zo, Allah shi mai da kowa lahiya. Ina godiya, ina godiya, na gode sosai. Allah saka da alheri.
Ubangiji Allah sanya alkhairi. Yadda mun ka taru haka, Ubangiji Allah ƙaro mana arziki ne.
To da fatar Allah Ubangiji ya ƙaro kasuwa mai albarka, amin. Ƙarshen rahoton kenan daga Gusau, jihar Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro.